San ba karatun zai yi ba. Ban taɓa samun farin ciki ba tun da nake. I've never known any, I have never been happy. Sai ranar da na haɗu da Nasiru, until the day I met Nasir. Nasir colored my world. Nasir loved me. Nasir cared for me. Sannan kika ce wai kar in so shi? And I can't take this anymore. I can't take this anymore. You can't take away my only source of happiness, wanda shine Nasir. I can't take this anymore.
Stephanie?
Afro Minanya, I love him. I love Nasir.
Stephanie, now look into my eyes and say that again.
In kin so sai dai ki kashe ni. Duk wani abun da zaki da ni, in kin so sai dai ki da ni, and babu wanda zai iya raba ni da Nasir. I love Nasir.
Step.
Mom! No.
No, Samuel, leave me alone.
No, Mom, no,
Ka bari in daddake ta, in ba haka ba za ta dawo cikin hankalinta ba. Wannan yarinyar ba ta da hankali. Please, Samuel, look here.
Mom,
Na yi alkawari zan raba ki da Nasir. And I think the best thing to do is to send you back to the village so that everybody, kowa mai huta.
Kin ce za ki raba ni da Nasir ko?
Yes.
Kin alkawarin sai ki raba ni da Nasir ko?
Of course.
Kar ki manta fa. Kar ki manta da abun da na ce miki zan yi.
And what is that?
Mom, please.
Look here. What is that? What are you going to do?
Mommy, don't worry. Don't worry. Stephanie!
No, no, no. No!
Da kin yi haƙuri kin zauna a gidan mijinki, Hansatu, ba sabulun wanki ba, na wanka ma da kayan kwalliya duk ba za su gagare ki ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Me ya faru kuma?
What is the solution to the problem? What is the solution? Tell me.
Bace mu daga gurin nan, ki kauce ki bani guri. Dan na riga na ɗau ɗimi yanzu.
Ka giya ɗanka ya rabu da yarinyata.
Mommy, lafiya?
I will teach you a lesson you will never forget.
Daɗin Kowa Sabon Salo.